أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 15 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, a wanda kuma yake daidai da 22 ga watan goma shekarar miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, sannan kuma muna cikin tafsirin ayatul dayn, ayar bashi, wanda wannan shine darasinmu na 258 a wannan sura. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى، إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
Muna cikin wannan aya suratul dayn, ayatul dayn, aya da take magana akan bashi. Kuma mun tsaya akan gabar fadar Allah subhanahu wataala: wastashhidu shahidayn min rijalikum, fa in lam yakuna rajulayn farajulun wa imra'atan mimman tardawna min ash-shuhada an tadhilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Allah subhanahu wataala yayi umarni da cewa mu kafa shaida biyu, mu kafa shaidu biyu daga mazajen. Wastashidu shahidain min rijalikum, ku kafa shaidu biyu daga cikin mazajenku. Fa in lam yakuna rajulaini, idan ba su zanto mazaje biyu ba, Farajulun wa imra'atani, to a samu namiji ɗaya da mace biyu, mimman tardawna min ash-shuhada, daga shaidun da kuka yarda da su, an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, domin idan ɗaya ta manta sai ɗayar ta tuna wa ɗayar. To mun yi magana akan faɗar Allah subhanahu wata'ala da ya ce mimman tardawna min ash-shuhada. Kusan akan wannan gabar muka tsaya, wato shaidu da aka yarje mana mai kafa shaida da su, su ne su zanto yardaddu. Yardaddu su ne adalai. Adalci mun yi magana a kansa. Me ake nufi da adalci? Magana mafi kyau, mafi rinjaye daga cikin maganganun malamai wajen bayanin me ake nufi da adalci shine maganar Imamu Shafi'i da wasu daga cikin malamai kamar Ibn Hibban, cewa abinda ake nufi da adalci an yakuna aktharu ahwalir rajuli ta'at Allah, an yakuna aktharu ahwalil insan ta'at Allah, ya zanto mafiya yawancin lokacin mutane, mafiya yawancin halin mutum shine biyar Allah subhanahu wata'ala. Wato ya zanto lokutansa ko kuma al'amuransa galibi yana kula da dokokin Allah subhanahu wata'ala, yana kiyaye iyakokinsa. Ko da kuwa wani lokaci zai iya yin laifi, wannan laifin da zai iya tuba ba zai fitar da shi daga sahun adalai ba. Idan aka ce adali, ana nufin wanda bai taɓa yin saɓo kuma zai taɓa yi ba kuma baya yi, to da sai a nemi adali a rasa in ba a cikin annabawa ba. Waɗannan su ne suke da irin wannan sifa. Amma duk wani wanda ba annabi ba, wata rana shaidan zai iya ribatarsa, ba a kiran shi adali, ke fita daga biyayyar Allah subhanahu wata'ala. To sai dai akwai wani nuni ko kuma wata ishara da wasu daga cikin malamai suka yi, tambihi da wasu daga cikin malamai suka yi dangane da adali a kowane lokaci, a kuma kowane zamani, da kuma kowace al'umma ko kuma kowace jama'a. Tana yiwa ya zanto a samu wani lokaci wanda da dama daga cikin mutane za su zanto ba masu kiyaye dokokin Allah ba. Za ka same su da dama daga cikin mutane, ka same su masu yawan aikata sabo, masu yawan barin abin da Allah ya wajabta musu. Kaga a ka'idar adali bai kamata a same shi haka ba. Tana yiwa a samu da dama daga cikin mutane su kasance haka a wani zamani ko kuma a wani wuri ko cikin wata al'umma. To shin maganar shaida za ta riga ta ɓace ko ta lalace a cikin wannan al'umma, ya zanto babu shaida kwata-kwata? A'a, malamai suka ce a'a, zai yiwu in an samu irin wannan, to abinda za a lura da shi shine gaskiya. Gaskiya, ya zanto mutum mai gaskiya ne, ba mai rufa-rufa ba ne, ba mai kumbiya-kumbiya ba, ba mai dungu ba. Idan ya zanto mutum mai gaskiya ne, ko da kuwa yana aikata wani abu na laifi, musamman in ya zanto wani abu ne da duk mutanen da suke kewaye da shi galibi haka ake, to amma shi kuma a cikinsu yana da sifa ta gaskiya, ta amana, yana da sifa ta in zai faɗa zai fito fili, babu wani kwane-kwane, babu wani ɓoye-ɓoye, ba zai maka dungu ba. To wannan shi ne adali a cikin waɗannan mutanen. Saboda haka in ana neman a samu shaida adali aka same shi, an gama. Duk da cewa watakila in an ɗauko shi aka kashi cikin mutane masu tsoron Allah, masu kiyaye dokar Allah, za a same shi yana aikata wani abin da adali bai kamata a same shi da shi ba. Yanzu misali aka ce shan taba, aka ce ga wasu al'umma su da wahala ka samu wanda ba shan taba. Shan taba haramun ne. Wanda yake shan taba yana aikata haramun, yana irtikabul abin nan kabira ne. To amma akan iya samun wasu mutane da wahala ka samu wanda ba shan tabar. To sai ya zanto a cikin wannan mutanen ba za a taɓa samun shaida ba kenan. Idan wani abu ya gitto na haƙƙi, shaidar sai ta ɓace a lokacin, a neme ta a rasa, a ce babu shaida, shi kenan wannan haƙƙin ya lalace kenan. A'a, dole ne a cikin waɗannan mutanen za a samu wani duk da yana shan tabar, amma kuma mutum ne mai gaskiya, mutum ne ba a same shi da rashin gaskiya ba, kuma duk abu in ka gan shi a ciki to da gaskiya a ciki, in babu gaskiya ba zai shiga ba. To wannan shan tabar tashi ba za ta fitar da shi daga sahun ashuhada ba, waɗanda za a kafa su shaida.
Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya yi ishara zuwa ga wannan cikin maganganunsa, kamar a cikin Alfatawar Kubra, cikin mujalladi na 5, shafi na 574 zuwa 575, yake cewa wa qawluhu ta'ala, fadar Allah subhanahu wata'ala da yake cewa mimman tardawna min ash-shuhada, daga mutanen da kuka yarda da su, daga shaidun da kuka yarda da su. Yace yaqtadi annahu yuqbalu fi shahadati ala huquq al-adamin man raduhu shahidan bainahum. Yace to wannan yana nuna kenan idan haƙoƙi ne da suka shafi bil adama, da suka shafi 'yan adam, to duk wanda suka yarda ya zama mai shaida a tsakaninsu, to za a karɓe shi. Ce mimman tardawna min ash-shuhada, daga shaidun da kuka yarda da su. Idan ya zanto mutanen sun yarda da wane ya zama shaida, ko ire-irensa suna ana iya karɓar su a matsayin shaidu, to wannan za a karɓe shaidarsa. Wala yunzaru ila adalatihi, amma ba za a duba adalcinsa ba. In a duba adalcinsa, to ana nufin za a dubi cewa baya aikata manyan laifuka ya doge a kansu. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, zai zanto baya aikata laifi kuma ya doge, wato ya dore akan aikata laifin. Kamar ya zanto ɗabi'a sace yana ɗan kurɓe-kurɓe, amma kuma mutum ne mai gaskiya. Za a iya samun shi yana shaye-shayensa, amma kuma mutum ne mai gaskiya. To idan ya zanto mutanen da suke kewaye da shi duk sun yarda a matsayin adali ne, ma'ana matsayin wanda zai iya zama shaida ne, to wannan za a karɓe shi, ko da kuwa in ana bayanin adalai wannan ba zai shigo ciki ba. To amma sun yarda da shi ya zama shaida a cikinsu, to shikenan shari'a sai ta karɓe shi a haka. Kama yakunu maqbulan alaihim fi ma tamanuhu alaihi, kamar yadda in suka ɗauko wata amana suka bashi za a yarda, to haka nan a wajen shaida ma sai a karɓe shi. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin ayatul wasiyya, wasiyyati ithnani dawa adlin minkum aw akharan min ghairikum, cikin suratul ma'ida, yayin da aka yi tafiya mutuwa ta bijiro a yanayin tafiya ɗin nan, kuma ya zanto wanda ake tare da shi wanda zai ga abin da ya faru ba musulmi ba ne, ko musulmi ne amma haka jigari-jigarin musulmi, to wannan za a karɓe shi. Allah ya nuna subhanahu wata'ala cewa a karɓi shaidarsa, illa iyaka dai kawai a rantsar da su. Tahbisunahuma min ba'di salati fa shahadatuna ahaqqu la shahadatuhum ahaqqu min shahadati tahbisunahuma min ba'di salati fayuqsimani billahi in irtabtum la nashtari bihi thamanan walau kana dha qurba wala naktubu shahadata Allah inna idhan lamina al-athimin. Akwai waɗanda suke sa baki ɗin nan suna ƙara rikita abin, wani sai ya kwashe ka ya yi wani guri da kai. Saboda haka da za a yi haƙuri, idan aka ji mutum yana buƙatar tayarwa sai a tayar da shi, amma in ba haka ba sai ku ta dagula abin. Na ɗauko karatun wani ya ce la shahadatu, wato akwai wannan, to sai fisge ne. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce a tsayar da su su yi rantsuwa, a tsayar da su su yi rantsuwa idan kuna shakka. Idan kuna shakka ku tsayar da su bayan sallah su tashi su yi rantsuwa. To wannan ko da ba musulmi ba ne za a karɓi shaidar su a irin wannan kasancewar su ake tare da su a lokacin da abin ya faru, lokacin da ya zo mutuwa ya bar wasiya, su suke tare da shi, su suka ganin abin da ya bari, su suka ga abin da ya faru, to za a karɓe su. To shine annan Ibnu Taymiyya yake cewa ay sahiba adlin, al-adlu fil maqali huwa as-sidqu wal bayan. In an ce al-adlu fil maqal, adalci a maganganu, shine zanto mutum yana faɗar gaskiya kuma yana fitowa ƙarara baya ɓoye-ɓoye. Wannan shine adalci a magana. Adalci a magana. Adalci a aiki shine zanto mutum yana kiyaye wajibi yana kuma gujewa haramun. Wannan shine adalci a aiki. Amma adalci a magana shine mutum ya zanto yana faɗar gaskiya baya ɓoye abin da ya dace ya kamata ya faɗa. To shine a nan ya ce al'adlu fil maqali huwa as-sidqu wal bayan alladhi huwa diddu al-kadhib wal buhtan wal kitman. Ce adalci a nan shine faɗar gaskiya da bayani wanda shine kishiyar ƙarya da ɓoye gaskiya. Kama bayyana hu ta'ala, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana, ya ce wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Idan za ku yi magana To ku faɗi gaskiya shine fa'dilu, ku faɗi gaskiya. Adalci da ake nufi anan shine ku faɗi gaskiya, kar ku ɓoye komai. Walau kana za qurba, ko da ko wanda abin ya shafa wani ne na kusa da ku. To shine Ibnu Taymiyya ya ce wal adlu fi kulli zamanin wa makanin wa ta'ifatin bihasabihi. Yace to adalci a kowane zamani, a kuma kowane lokaci, a kowane wuri, a kuma kowace al'umma, gwargwadon wannan zamanin ne, gwargwadon wannan lokacin, gwargwadon wannan gurin, kuma gwargwadon wannan al'ummar. Yace fa yakunu shahidu fi kulli qaumin man kana za adlin fihim, wanda duk yake da faɗar gaskiya a cikinsu, al'adlu fil maqal, to shine adali a cikinsu. Wa in kana law kana fi ghairihim lakana adluhu ala wajhin akhar, wanda da watakila ba a cikinsu yake ba, wannan mutum ba zai zama adali ba, da wani ne zai zama adalin ba shi ba. To amma shi a cikinsu sun yarda da shi, sun amince da shi, ko da kuwa a cikin wasu ba zai zama adalinsu ba. Mala ya ce wa bihadha yumkinu al-hukmu bayna an-nas, to da haka ne za a iya mutane hukunci. Amma aka ce kullum aka yi maganar adali wajen shaida, ana nufin mutumin da yake bin dokar Allah sau da kafa, ko ba shi da wani abu na tuntube, to da sai a yi ta rushe haƙoƙin mutane a ce ba su da shaidu, duk wanda aka ce wannan ai ba zai zama shaida ba, alhalin kuma sun yarda a matsayin su a wurinsu ya iya zama shaida. In aka soke wannan, to za a soke haƙoƙi da yawa na mutane, za su salwanta. Shi ne yake cewa wa illa falau u'tubira fi shuhudi kulli ta'ifatin alla yashhada alaihim illa man yakunu qa'iman bi ada'i alwajibat wa tarki almuharramat kama kana as-sahabatu labatalat ash-shahadat kulluha aw ghalibuha. Da a ce in aka ce wato mai shaida wanda zai shine wanda yake tsaye da aikata wajibi da barin muharra wato haramun kamar yadda sahabbai suke, la batalat ash-shahadatu kulluha, to da gaba ɗaya shaidu sun lalace, da ba za a samu shaida ba, ko au ghalibuha, ko kuma yawancin shaidu da sun lalace, ba za a samu shaidu ba. Haka nan a wani gurin yake cewa idan aka fassara a adalci a shaida da cewa shine wanda ba fasiki ba, ko aka ce wanda ba fajiri ba, to ya ce ya kamata a bambance tsakanin halin larura da kuma halin da ba na larura ba. Akwai halin larura da zai zanto babu wanda zai iya ba da shaidar abin nan sai waɗannan mutanen da su ake ganin ba adalan ba ne, amma kuma su suke nan lokacin da abin ya faru. To bai yiwa a kakkaɓe su a ce ba za su zama shaida ba. In ya zanto su ne kewaye da abin, a cikinsu abin ya faru, dole ne a cikinsu za a samu shaida. Wannan halin na larura ne. Kamar 'yan caca a gidan caca, ko a gidan mata masu zaman kansu, wani rikici ya kaure, a samu kisan kai, ko a samu yi ma wani rauni, ko a yi sata. To in ka tashi neman shaidu, dole a cikin waɗannan dai za ka samu shaidu. To waye zai wani shaida? Waye zai ce yana da? To ko dai ya zanto kawai in an tashi a ce kawai an kashe banza tunda babu shaida, ga su su a gaban su aka yi, ga wanda ya yi, ga sanda ya yi, ga yadda ya yi, ga makamin da ya yi, amma kai alkali ka ce to ai ku duk mutanen banza ne, ya za ku zama shaidu? To kaga shikenan wannan jinin ya tafi a banza. To shari'a tana duba halin larura, yakan zanto yana da hukuncinsa daban. To shine Ibnu Taymiyya yake cewa fayanbaghi an yufarraqa baina halin darurati wa adamiha. Kamar yanzu in kana zaune a ƙasashen da ba na musulmi ba, kana harka da su, wani abu ya zo ya faru, a ce ka kawo shaida, a ce sai ka kawo musulmi adali, tare da cewa waɗanda kake hulɗar da su ga sunan duk ba wanda yake musulmi, amma kuma sun ga sanda abubuwan suka faru. Alƙali ya ce a duk wanda ka ce wani ai kafiri ne, zan karɓi shaidar kafiri. Kafirin ne ce a gaba na aka yi, ga kuma wanda yi, wancan ma ce ni ma na gani, wannan ma ce ni ma ya gani, alƙali ya ce ai duk kafirai ne. To kaga wannan ba a duba maslaha ta shari'a ba. Maslaha ta shari'a ko da ta ce adali, adalin nan ana duba kowace irin al'umma gwargwadon adalci. In aka ce waɗannan mutane maƙaryata ne, An san su maƙaryata ne, duk mutanen garin suka ci waɗannan an san su sun shahara da ƙarya, kaga anan sai a bar maganar su. Saboda me? Saboda abin da ake so a yi abin nan a yi amfani da shi shine maganganun nasu. To in zanto maganganun nasu ba sa tafiya daidai, to anan ba za a karɓe su ba. Shine anan a wani gurin yake cewa wa yatawajjahu an tuqbala shahadatul ma'rufin bis-sidqi, yace abu ne da zai iya karbuwa, zai zama yana da wajihi, yana da fuska a shar'ance, idan aka san wasu da za su suka zo za su ba da shaida, aka san su masu gaskiya ne, to a karɓi maganar su. Wa in lam yakunu multazimina lil hudud, ko da ko ba sa kiyaye dokokin Allah, amma kuma an san su cewa masu gaskiya ne, saboda haka sai a karɓi shaidar su. Yace inda darurati, lokacin da ya zan akwai larura, wato babu ta yadda za a samu shaidun sai a ire-iren su, to in zai zanto masu gaskiya ne, to a karɓi shaidar su. Yace mithlul habsi, kamar misali abinda aka yi a cikin kurkuku, gurin da ake ɗaure manyan masu laifuka ko masu laifukan da suka shahara da wasu laifuka, an je an kama su an kulle su, aka yi wani abu na laifi a gurin, ba ka da waɗanda za su yi shaida sai waɗannan masu laifin. In ka ce ba za ka karɓi shaidar ba, to sai dai wannan haƙƙin ya salwanta, dole a cikinsu za ka nemi shaida. Ya ce kamar waɗanda suke tsare, ko hawadithul badwi, ko kuma abin da ya faru a cikin ƙauya wanda ba su san hukunce-hukuncen Allah ba. Al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzala Allahu ala rasulih. Allah ce mutanen ƙauye yawanci zaka samu ashaddu kufran wa nifaqan, sun fi tsananin kafirci da munafici, wato ayyukan kafirci da munafici yafi yawa a cikin su. Wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzala Allah, kuma su suka fi dacewa suka zanto ba su san hukunce-hukuncen abin da Allah ya saukar wa manzansa ba. Saboda me? Saboda sun yi nisa daga inda ake karantar da abin da Allah ya ce. To saboda haka za ka samu da dama daga cikinsu ba su san wani abu wajibi ba, ba su san wani abu haramun ba. Da wahala ka same su suna kiyaye dokokin Allah. To in wani abu ya faru a cikinsu, sai ka ce sai ka samu wanda yake kiyaye dokokin Allah sannan zai zama shaida, kaga haƙoƙi za su yi ta salwanta a haka. Yace wa ahlul qaryati alladhi la yujadu fihim al-adl, la yujadu fihim adl, kamar mutanen garin da babu wani adali a cikin su. Yace walahu usulun, kuma wannan abin yana da ka'idojin da a kansu aka gina, wato ya gina wannan maganar, kamar qabuli shahadati ahli dhimmati fil wasiyya, kamar kafiran da ake zaune da su lafiya, kamar yadda waccan aya ta cikin suratul ma'ida ta yi magana cewa ana iya karɓar shaida su duk da cewa ba musulmi ba ne, amma kuma su suke nan lokacin da abin ya faru, to sai a karɓi shaidar su. Haka nan shahadatin nisa'i fi ma la yattali'u alaihi ar-rajul, sannan shaidar mata akan abin da mutum ba zai, wato namiji ba zai iya ganowa ba. Akwai abubuwan da za su faru a tsakiyar mata, ba ta yadda za a yi namiji ya iya ba da shaida a kansu, sai dai su matan su ba da shaida akan wannan. Ko yara a cikin abin da zai faru a cikin su yaran, kaga dole dai su yaran ne za su ba da shaida, duk da Allah ya ce min rijalikum, daga mazaje wato balagaggu. To amma kuma wannan abin iya yaran ya shafa, kuma a cikin su ne, kamar misali a ce makarantar kwana ta yara, wani abu ya faru a hostel, ba ka da wanda zaka nemi shaidar sai su waɗannan yaran, duk da ba sa cikin rijalikum. Ba aka ce ai Allah ce min rijalikum ba, saboda haka ku wannan duk ba rijal, ainihin rijal a ce ba rijal, ce ku tan ku ba mu guri, magana ta mutu, sai za ta mutu. Dole da cikin su zai dole zaka saurari waɗanda za su ba da shaida akan abu. Yace wa yadhharu dhalika bil muhtadar fi as-safar idha hadara ithnani kafirani aw ithnani muslimani yusaddaqani wa laysa bi mulazimin lil hudud. Yace kamar mutumin da mutuwa za ta zo masa a halin tafiya, ya zanto a lokacin da ya zo mutuwa, lokacin da zai bar wasiya, wasu kayansa da yake tare da su, ko wasu basussuka da suke kansa, ko wani guzurinsa da yake ɗauke da shi a lokacin zai basu akan cewa su isar masa gida, dole dai su waɗannan da suke tare da shi su za a saurara. Tana yiwa a lokacin da yake suke tare da yake tafiyar babu wasu tare da shi sai wasu kafirai guda biyu ko kuma wasu musulmai waɗanda masu gaskiya ne amma kuma ba masu kiyaye iyakokin Allah ba. Yace aw ithnani mubtadi'ani, ko kuma wasu mutane biyu yan bid'a. Kaga a ka'ida ce ko yan bid'a, to dole ne su yan bid'a za su zama shaida.
Fa hadhani khairun min al-kafirin. In aka samu yan bid'a ko musulmai waɗanda suke masu laifuffuka amma kuma suna da gaskiya, ya ce to waɗannan sun fi a kafa hujja da kafiri ko a kafa shaida da kafiri. Yace wa shurutu allati fil qur'ani inma hiya fi istishhad at-tahammul lal ada. Shaida tana da mataki biyu, akwai shaida matakin tahammul, akwai shaida matakin ada. Shaida matakin tahammul, lokacin da wani abu zai faru sai ka ce wani zo ka zama shaida, wannan shi ake cewa tahammul. Kamar za a yi ciniki, cewa na zo ka zama shaida, za a ba da cewa na zo ka zama shaida, kaga a lokacin kake giran shi dan ya zama shaida. Akwai kuma ada. Shi ada ana nufin an zo ana tuhumar wane yayi laifi, kai ka san yayi ko ka san wanda yayi, sai ka zo ka ce a'a ba shi yayi ba, ko ka ce a'a shi yayi na ga san da yayi. Kaga nan ada kake, ba kiran ka kake bayarwa ba. Yanzu ana buƙatar dai domin kai a lokacin abin ya faru a gabanka, saboda ka zo za ka isar da abin da kaga ya faru. Wannan shi ake cewa ada. To shine Ibnu Taymiyya yake cewa sharuɗan da Alƙur'ani yake ambata na adalci yana ambata su ne a halin farko, ba a hali na biyu ba. Ma'ana a yanayin lokacin da kake neman shaida to ka nemo adali. Amma idan wani abu ne ya riga ya faru, wani kuma yana nan ya san sanda abin ya faru, to yana dama ya zo ba da shaida. A nan baka cewa wani ba adali ba ne. Abin da kake buƙata ka tabbatar da mai gaskiya ne, wato yana faɗar gaskiya a maganganunsa ko ya shahara makaryaci ne. Shi ne abin da Ibnu Taymiyya yake cewa akwai bambanci tsakanin sharuɗan da Alƙur'ani ya faɗa. Sharuɗa ne na lokacin da kake neman shaida ya zama shaida, ba lokacin da shi shaidan ya kawo kansa yake cewa abu kaza ya faru zai ba da shaida ba. Kaga a nan ai ce akai wastashhidu shahidaini min rijalikum, kaga nan mahalli na tahammul ba na ada ba. Ku za ku yi ciniki, za ku yi bashi, za ku nan kulla yarjejeniyar bashi, to ku tashi nemowa, ku nemo adali wanda kuka yarda da shi. Wannan shine abin da Ibnu Taymiyya yake cewa. Allah ya ce fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atan. Idan ba su zanto mazaje biyu ba, to a samu mace ɗaya, a fa rajulun a samu namiji ɗaya, wa imra'atani a samu mata biyu. Mimman tardawna min ash-shuhada'i, daga shaidun da kuka yarda da su. Sai ce an tadilla ihdahuma, dan idan ɗayar su ta manta, fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra, ɗayar sai ta tuna wa ɗayar. Wato a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa tana yi wa ɗaya daga cikin matan guda biyu ta manta, sai ɗaya ta tuna mata abin da ta manta. A wannan zahirin wannan ayar yana nuna ba a karɓar shaidar mace, saboda a baya can Allah ce min rijalikum. Kaga in ce min rijal, ar-rajul shine wanda ba mace ba. Kaga mace ba za a ce mata rajul ba. To nan kuma sai aka ce in kuma har namiji ɗaya ba a samu namiji ɗaya ba, to a samu mata biyu, a samu mata biyu. To in ya zanto ba a samu namiji ɗaya ba, za a iya samu mata huɗu? Na'am. A zahirin ayar ya nuna ba haka ba. Abinda zahirin ayar ya nuna cewa a samu namiji sannan mata biyu, amma ba a samu mata huɗu ba. An gane? A nan idan muka kula cewa a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana magana ne akan mu'amala ta kuɗi, mu'amala ta dukiya. A mu'amala ta dukiya sai aka ce mace na iya zama shaida, amma da sharaɗin su zama su biyu. Idan an rasa maza biyu, to ya zanto namiji da mata biyu. Amma akan me? Akan abin da ya shafi dukiya. To in abin da ya shafi haddi ne fa, kamar haddin kisa ko haddin sata ko haddin zina ko wani abu, a nan mace za ta iya zama shaida ko ba za ta zama ba? To abin da jumhur suke cewa mace an yarda a karɓi shaidarta a cikin abin da ya shafi dukiya, amma ba a cikin abin da ya shafi haddi ba ko abin da ya shafi jini, jinan naki, wato kamar kisasi, wani ya ji ma wani rauni da sauransu. Ya ce mai saboda shari'a ta zo da hukunce-hukunce waɗanda idan ka dubi kowane hukunci za ka ga yana tafiya a gwadabansa daidai yadda ya dace. Babu wani hukunci da yake tsallakawa ya shiga cikin wani gwadabe, babu wani hukunci da yake cin karo da wani hukunci. A mace an hana ta keɓanta da maza. Shari'a ta hana mace Ta yi cakuɗe ɗaya da maza, ta zama a majalisarsu ko a tarurrukansu. Wani a shari'ance ba a yadda da wannan ba, ba a yadda da wannan ba. Saboda haka lokacin da za su ɓarke da rikici, daman ba ta gurin, ba ta wajen. Lokacin da wani abu zai wato barke a cikin majalisarsu, hayaniya ta kaure, wani ya mari wani, ba mace a gurin, domin a shari'a ita an ce kada ta shiga cikin maza ta gauraya da su. To kaga idan ya zanto haka yake, ita a cikin harka irin wannan ta harkan maza ba ta shiga cikinsu, kaga kuma zai zama wato bambara kwai. An ce da mace kakki cakuɗe ɗaya da maza, kuma a cikin harkar sa zuwa ciki ba da shaida. Kaga sai zama akwai tufka da warwara. Ku da kuka ce kar ta shigo cikin ku, kuma yanzu za ku riƙa jawo ta shaida, ya za ta zo kuma ta ba da shaida a cikin harkokin ku ku maza? Saboda haka sai zama akwai bambara kwai. Saboda haka sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya taƙaita shaidarta a lokacin da ake cikin buƙata. An samu namiji ɗaya, amma ba a samu namijin da zai iya zama shaida ba, sai dole mace. To sai aka ce to shikenan, wannan larura ce, a samu biyu. Kaga ba a bar ƙofar cewa kawai a kira mace ba, balle ka ce a samu mata huɗu, tunda dai an ce an daidaita mace, abin nan, an daidaita namiji ɗaya da mata biyu, to shikenan a samu huɗu. Kaga in kai haka, wancan hukuncin ka warware shi na cewa ba ya dacewa a ce mata suna gauraya da maza. To kuma yaya cikin harkokinsu da rigingimunsu kuma a ce su zo su ba da shaida? Kaga an yi tufka kuma an yi warwara. Saboda haka ita tun da ya kasance ba mai cika cikin maza ba ce ta yi gauraya da su, saboda haka abubuwansu da yawa ba lallai ta kiyaye ba kamar yadda namiji zai kiyaye. To in har buƙata ta sa aka shigo da ita, to akwai yiwuwar ba za ta riƙe abin yadda ya dace ba. An fahimta? Nan ana gaya maka al'umma mai tsafta, tsarkakakkiya, wacce ta tsara dokoki tare da irin rayuwar al'umma, wato dokokin suna tafiya da rayuwar da ake so musulmi su yi ta. To tunda ita ba za ta zanto cikin maza ba ko da yaushe, saboda haka ba lalle ne komai nasu ta kiyaye ba. Sai aka ce to su zama biyu. Idan suka zama biyu, abin da ɗaya ta manta, ɗaya za ta tuna wa ɗaya, dan ana jin cewa ba zai yiwu su biyun duk su haɗu su manta ba. A nan duk babbar hikimar shari'a a nan shine kiyaye haƙƙi, kada a shiga haƙƙin wani. Don haka a ɗauki dukkan wasu matakai na yadda za a kiyaye wa mai haƙƙi haƙƙinsa, kada a ba wa mara gaskiya gaskiya, a ba wa mai gaskiya rashin gaskiya. To shi yasa duk aka sanya waɗannan wato da baibayin ta ko'ina na aga cewa haƙƙi ya je ga mai shi. Shi yasa shari'a ta mai da shaidar mace biyu a matsayin namiji ɗaya, kamar yadda ya zo a cikin sahihain hadisin Abi Sa'id al-Khudri, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi huɗuba, ya je yawa mata huɗuba, ya ce su yawaita yin sadaka domin ya ga su ne yawancin 'yan wuta. Wata mata mai abin nan, mai wayo, faqama imra'atun jazila, haka yake sallallahu alaihi wa sallama ya ce ai saboda da anna kunna naqisatu aqlin wa din, kuna da ƙarancin wato ƙarancin hankali da kuma addini. Sai ta ce ta yaya? Sai annabi ya ce da ita ƙarancin hankali, ku duba yadda Allah subhanahu wataala ya sanya shaidar mace biyu ita ce ta namiji ɗaya. Sannan kuma ƙarancin addini, ba ku ga cewa in ɗayan ku tana al'ada ba, ba ta sallah, lokacin Ramadan ne ba ta azumi? Ya ce wannan shine ƙarancin addini. To kaga wannan hadisi da wannan ayar sun tafi guda, sun tafi daidai. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara me ake nufi da ƙarancin hankalin. Ba ana nufin cewa mace ba ta da fahimta ba, kamar yadda wasu masu sukan musulunci suka ɗauka. Sun ɗauka musulunci ya ce ai mata dolaye ne, gaɓaye ne, sakarkaru ne, ba sa gane komai. Sai a ce kaga yadda musulunci ya nuna, annabi ya faɗi haka, ga hadisin su a cikin sahihaini, ga aya ta ce a sa mata biyu, an tadilla ihdahuma wa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Saboda haka sai su sukan musulunci da wannan.
Tare da cewa a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri akwai abin da yake nuna cewa su ba su fahimci hadisin ba, tunda inda sun fahimci hadisin cewa akai faqama imra'atun jazila. Jazila shine fatina, aqila, sai wacce mace mai hankali, mai basira sai ta tashi. To kaga shi mai ruwaya inda ya fahimci abin da ake nufi, mata dolaye ne, gabaye ne, ya kuma za a sifanta nan take a ce ga wata mata mai basira? A nan ana faɗa wani situation ne, wata hala ce da mace a lokacin ba za ta iya ba da shaida ba. Saboda mai? Saboda tunaninta akan wannan abun ba da yawa. Shi yasa annabi da ya tashi fassara naqisatu aqlin sai ya ce baka ga shaidar mace abin nan ba, mace biyu ne a namiji ɗaya. Kaga sai ya fassara da abin da waccan ayat take cewa, bai cewa ba ku gabaye ba ne, ku sakarkaru ne, ku abin nan. Ballantana har ka zo ka warware wannan da cewa a gashi nan a cikin mata ana samun likitoci, ana samun injiniyoyi, ana samun kaza, ana samun kaza, za ku ce musu gabaye? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai misali da abin da ayat ta zo da shi, wanda za mu ƙara bayani a nan gaba akai. Sannan ma gurin haddi, abin da ya shafi haddi, haddi shine abin da za a kashe mutum saboda ya yi kisa, ko saboda muhsan ne ya taɓa aure sannan kuma a kama shi ana tuhumarsa da zina, ko wani abin da zai sa a kashe shi, ko kuma ya rasa wata abu na gaɓoɓinsa, kamar ya ce ya yi sata a yanke masa hannu. To shari'a ta zo da dar'ul hudud bi shubuhat. Duk wata shubha ko yaya take, in aka same ta a gurin haddi, to ana tsaye da haddin da wannan, ba za a tsartar da shi ba, sai a ture wannan haddin a watsar da shi. To in ya zanto mace a cikin irin wannan yanayi za ta iya samun mantuwa, to sai a ce wannan mantuwa da za ta samu, ko da probability ɗin kaɗan ne, to sai a yi amfani da shi sai a dakatar da haddin. Saboda shari'a ba wai so take ta ga ai ta kisa ba. Da haka duk wani abin da, saboda in ka riga kai kuskure a nan ba zai gyaru ba. In kuɗi ne za a ƙwace a ba wani, in aka gane an yi kuskure sai a da masa da kayansa, ko wani mai ya ce kai ga kuɗinka, bar masa wancan. Amma in filla kai ne fa, an riga an filla kansa, aka gane ka riga an gama. Ko an datse masa hannu, ba an datse masa hannu su ce wayo ba shi ba ne, wallahi kawai min da shi. To za ku yi da kai yana ƙasa, ba da za ku yi da kai. To saboda haka duk wani abin da zai iya sawa a samu wata shubha ko ya yake, sai a dakatar da haddi, ba a zartar da shi saboda shi. To amma a wajen dukiya sai aka ce a sa su, ba matsala. Abin da yake nuna cewa a haddi ba a sa mata, fadar Allah subhanahu wataala da ce wallazina yarmuna almuhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada. Anan arba'ati, ga waɗanda suka san nahau sun san cewa al-ma'dud din muzakkar ne, bi arba'ati shuhada rijal, dan ba zai zama mata ba. An fahimta? Sau ce bi arba'ati shuhada ya nuna maza ne. Saboda haka ashe idan an zo maganar zina ko kasafi ko waye, to za a zo da shaidu ne waɗanda suke maza. Kuma akan haka aikin magabata ya gudana, kamar da Ibnu Abi Shayba ya rawaito daga Imam Az-Zuhri yake cewa madat as-sunnatu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wal khalifatayn min ba'dihi alla tajuza shahadatu an-nisa'i fil hudud. Yace aikin magabata, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta riga ta gudana, ta riga ta zartar da sunnar khalifofinsa guda biyu, Abubakar da Umar, da waɗanda ma suka zo baya, cewa ba a karɓar shaidar mata akan abin da ya shafi haddi. Amma akwai magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ana yake cewa tuqbalu shahadatu nisa fil hudud idza ijtama'na fil hursi wal hammam. Maganar mu ta ɗazu sake dawowa a nan, amma akan hudud, akan abin da ya shafi haddi. Duk da an ce ba a karɓar shaidar mace akan abin da ya shafi haddi, to in ya zanto a gurin da su kaɗai ne a wurin babu wasu, to za a iya karɓar shaidar su. Kamar misali ya zanto a gurin biki ne na mata abu ya faru, to za a iya karɓar shaidar su.
Ko kuma a wajen wankansu akwai hammamat da ake da shi a da, wuraren wanka ne da ake yi, ana zuwa a biya kuɗi a yi wanka. To akwai na mata, akwai na maza. Saboda haka in a wajen na mata wani abu ya faru, kamar sata misali, wata ta gani ko wasu sun gani, za su iya zama shaida a nan. Duk da cewa asali ba a karɓi mace shaidan mace akan haddi, to amma a nan wani abu ne da su kaɗai ya shafa, su kaɗai ne kuma za su iya ba da shaida. Don haka ba za a sarayar da haƙƙi ba saboda wannan. Ya ce Imamu Ahmad cikin magabata, cikin limamai magabata, ya yi nassi akan wannan a riwayar Bakar ibn Muhammad an abihi an Ahmad ibn Hanbal. Haka nan Ibn Sadaqa, Abubakar Ahmad ibn Muhammad al-Baghdadi, shi ma ya nakalto daga Imamu Ahmad cewa fi rajul yusi bi ashiya'a li aqaribihi wa ya'tiqu wa la yahduruhu illa an-nisa, hal tazuzu shahadatuhunna? Mutum ne yayi wasiyar wasu abubuwa ga makusantansa, ko yayi wasiyar yanta wasu daga cikin bayansa, amma babu wanda yake gurin lokacin da yake wasiyar sai mata. Shin za a karɓi shaidar su? Imam Ahmad ya ce na'am, za a karɓi shaidar su a nan, tajuzu shahadatuhunna fil huquq, a cikin waɗannan haƙoƙi ya kamata a karɓi shaidar su. To shi da abin da Ibn Taymiyyah ce ko magana sahihiya. Haka nan a wajen shaida ta kome, mutum ne ya saki matarsa ya dawo da ita, da Allah ce wa ashidu zawai adlin minkum wa aqimu shahadata lillah, ku kafa shaidu na adalai. A lafazin ayar maza ya nuna. To amma in ya zanto lokacin da ya dawo da ita din mace shi mata ne suka sani, to shikenan za su zama shaida a nan. Fa inna hudurahunna indahu aysaru min hudurihi inda kitabati alwatha'iq, domin mata su zanto suna nan lokacin da aka dawo da mace bayan sakinta ya fi sauƙi akan a ce suna nan lokacin da ake rubuta bashi. Lokacin rubuta bashi harka ce ta maza, ta hada-hadar maza, amma a nan duk da haka a halin larura aka ce a sa matan da suke gun su zama shaida. Ina kuma ga wani abin da ya fi sauƙi mata su zanto suna nan kamar kome, kaga nan da ya kamata a karɓi shaidar su. Wannan magana Ibnu Taymiyya ce. To Ibnu Taymiyya har ila yau a wani gurin yana cewa, ya kawo wannan ayar da muke magana akan ta, fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Yace fihi dalilun ala istishhadi imra'atayn makana rajulin, inma huwa li idhkari ihdahuma al-ukhra idha dhallat. Da Allah ce an tadilla ihdahuma, domin idan ɗayar ta bace ta manta, fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra, ɗayar ta tuna mata. Yace kaga a nan Allah yana nuna mana cewa dalilin sa su su zama biyu shine in ana ganin ɗaya za ta ɓace, abin da ake ganin ɗaya za ta manta, to shine ake son su zama su biyu, domin in ɗaya ta manta ɗaya ta tuna mata. Wa hadha innama yakunu fi ma yakunu fihi ad-dalal fi al-'ada. Yace to kaga a nan ana cewa a sa mata biyu ne akan abin da ake ganin bisa ga al'ada akwai yiwuwar macen ta manta. A bisa ga al'ada a cikin irin wannan abin akwai yiwuwar macen ta manta. Yace fa idza ulima fa ulima bidhalika anna adla an-nisa'i bi manzilati adli ar-rajul wa innama aqluha yanqusu anhu. Ce to kaga ta fuskar adalci a nan za mu fahimci ta fuskar adalci da mace da namiji duk ɗaya suke, babu wani rabin mace abin rabin namiji a adalci, a ce mace rabin namiji ce a adalci, ta fuskar adalci duk ɗaya suke. Ana magana ne ta fuskar kiyaye abin da aka kafa shaidar, aka kafa ta shaida a kanta, amma a wajen adalci ba su da bambanci. To shine yake cewa ma tuqbalu fihi shahadatuhunna munfaridat innama hiya ashiya'un taraha bi ainiha. Amma inda ake karɓar shaidar mata su kaɗai, abin da su suke iya gani da idansu, aw talmasuha bi yadi, ko abin da mace za ta taɓa da hannunta ko ta ji da kunnanta, baya buƙatar wani zuzzurfan tunani, kamar sha'anin haihuwa. Kamar haihuwa kaga ungozuma za ta iya zama shaida, saboda ita take mumarasar wannan, ba wani abu ne da yake buƙatar wani zurfin tunani, sai ta zama wata mai zarangwana mai kaifin ƙwaƙwalwa sannan za ta iya ba da shaida. Matan nan a gabana ta haifi ɗan nan, ni na karɓe shi, wanda ba buƙatar wani zurfin tunani, saboda haka za ta iya zama shaida.
Ko yaron nan a gabana aka haife shi kuma ya faɗo da ransa. In an zo ana maganar gado, ce ya faɗo da ransa sai da ma ya yi cara ya kuka. Wannan yana buƙatar sai tana da wani lissafin abin nan, wani kwakwalwar calculator a kanta sannan za ta gane. Za ta iya fahimta, ta yi bayani. Saboda haka anan ba za ka zo ka ce ai ta an ta dilla ihdahuma ba, ba buƙatar bacewa anan ta manta. Ko abin da ya shafi jinin al'ada, wannan sai su sani, ba ta yadda za a yi mutum ya sani. Tun yana da 'ya'ya mata a gida sauran suna al'ada, sai ya san ma suna yi. Hakanan dukkan wani aibin da yake tare da mace a jikinta wanda ba za a gani ba sai an cire mata suturarta. Kaga anan mata ne suke iya dubawa. Wani ana magana lokacin da al'umma tana cikin tsarki, tana cikin hankalinta. To irin waɗannan abubuwa duk ba zai yiwu a manta su ba. Waɗannan abubuwa ne da ba zai yiwu a manta ba. To kaga anan ba a buƙatar wani aiki da hankali bare a ce tana yiwa ta manta, don haka ana buƙatar mai tuna mata. Ba kamar abin da ya shafi bashi ba da za a zo a zauna a rubuta a ce wani ka karɓi kaza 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 a ranar kaza a lokaci kaza za ka da shi lokaci kaza a ranar kaza kaza kaza, ga abin da ka karɓa, ga abin da za wannan watakila ta manta. Ba daidai yake da an haifi yaro ba. Yanzu ‘ya'yanka in ka kula duk iyayensu da suka haife su sun fi ka riƙe ranar da aka haife su da sanda aka haife su, kai da an kwana biyu ka manta. Haka nan abin da ya shafi shayarwa, haka nan abin da ya shafi jikinsu, abin da yake a tare da su, duk irin waɗannan abubuwa mata suna iya zama shaida ba tare da an buƙaci namiji ba. Daga cikin abin da yake nuna wannan, Ibn Taymiyya yake cewa wa yajuzu ishhadu nisa'i wahdahunna ala ma la taqumu bihi bayyinatun illa bihinna. Ana iya sanya mata su zama shaida akan abin da hujja ba za ta iya bayyana ba sai da su, kama yaqa'u bainahunna min jirahin aw sariqatin fi majalisihinna fil a'ras wal wala'im wa nahwiha, kamar abin da yake faruwa a tsakankanin su su iyaye su mata, kamar ayi fada wata ta jiba wata rauni, ko ayi sata sace wata dan kunne ko gwal ko awarwaro a guraren biki ko guraren walima, hatta la tadi al huquq. In aka ce ba za a karɓi abin nan ɗinsu ba, to haƙoƙi za su tafi, za su tozarta. Yace ga hadisin Uqba ibn al-Harith wanda yake cikin Sahih al-Bukhari, ya auri wata mata ke cewa Ummu Yahya bintu Ihab, ya aure ta a Makka. Shikenan sai wata mata bakar fata, bayan an yi biki sun tare za su ci amarci, sai kawai wata mata bakar fata sai ta shigo gidansu, sai ta ce da shi qad arda'tukuma, dukan ku na shayar da ku. Kaga ta basa mata lissafi. To shi ko bai sani ba, matar ita ba ta sani ba. Saboda haka nan take dawo doki dora masa sirdi sai Madina zai je samu manzo Allah, ga wata ta jawo masa wata matsala, ta ballo masa wata matsala. Yaje ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ce gashi daga Makka yake, ya auri wata yar uwa, sun tare kenan, wata mata bakar fata ta fito ta ce wai ta shayar da su, shi ko bai san sanda aka yi abin ba. Annabi ya kauda kai ya watsar da shi, ya sake dawowa ya ce ya Rasulullahi tafiyayya ne fa, ga kuma abin da yake tare da ni, babban magana ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dai ta faɗa ba? Ya ce eh. Ya ce to ya kenan tunda ta faɗa, ta faɗa shikenan, ta faɗa ta shayar da ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shaidarta, tare da cewa ita kaɗai ce, saboda ita kaɗai za ta san wannan. Saboda haka Annabi ya ce kaifa wa qad qila, tunda ta riga ta faɗa shikenan magana ta ƙare. Cewa kaifa wa qad za'amat an qad arta'atkuma, dole ya koma ya saki matar. To Allah ce an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, don ɗaya ta manta ɗaya ta tuna wa ɗayar. Akwai latifa a nan da za mu rufe da ita. Al-Imam al-Baihaqi ya fitar da wani labari a cikin littafinsa Manaqibu Shafi'i, Manaqibu Shafi'i na al-Baihaqi, Abin nan As-Subki ya kawo ta cikin Tabaqatu Shafi'iyya, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari. Mahaifiyar Imamu Shafi'i sun je za su ba da shaida, ita da mahaifiyar Bishirin Mirrisi. Bishirin Mirrisi wani kasurgumin ɗan biɗa ne. To da mahaifiyar Imamu Shafi'i, wani babban limami na sunna, da kuma mahaifiyar wani kasurgumin ɗan biɗa, sun je kotu za su ba da shaida a Makka. An san Imamu Shafi'i mutumin Makka ne. Da ya gansu sai ya ce to bari ya raba su, kar su zanto su zo tare, don ya iya tabbatarwa magana haka take. Irin ya kira wannan ya ji ta bakinta, sannan ya kira wacce ji, in ya ji bakinsu ya haɗu, ce to gaskiya suka faɗa, in ya ce to ba daidai ba ne. Da ya zo zai raba su, sai mahaifiyar Imamu Shafi'i ita ce baka isa ba, laisa laka zalik, baka isa ba. Ba Allah cewa ba an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra? Ba Allah cewa ba in ɗaya ta manta ɗaya ta tuna wa ɗaya? To in ka raba ba ya za a ka bar mu tare, in ta manta in tuna mata, in ta manta ta tuna mata. Za dole ya saduda. To wanda ta haifi Imamu Shafi'i za ta zama ita za a yi ma gurin. To insha Allah a sati mai zuwa, kafin mu wuce wannan gabar, za mu ƙara bayani akan wannan nukta ta cewa mace tana iya yin shaida akan abin da ya shafi dukiya, amma akan abin da ya shafi hudud a dukiya ma, kamar nan Allah subhanahu wataala ce su masu biyu. Me yasa Allah subhanahu wataala ya faɗi haka? Kuma da irin sukan da makiya musulunci suke wa musulmi har kullum da cewa suna kaskanta mace, sai su ɗauko irin waɗannan abubuwa suna kawowa suna faɗa, masu ƙananan tunani su kuma suna ɗauka cewa abin da suke faɗa haka ne. Insha Allah za mu ƙara ta'aliki a nan kafin mu je gaba ta gaba. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.